Idan na sa kayan 'yan sanda, na hau role ɗina na ɗan sanda a cikin wasan Hausa, babu abin da na fi so illa in yi corruption, in ci hanci ko yaya. Ni kuma dai a duniya ina son ga mara ƙarfi mun turmushe mara ƙarfi, especially in aka ce an haɗa da Alhaji Buba ko wani wanda shi ma ba shi da imani. To a duniya ina son in ji talaka yana wai wai wai. To da farko dai sunana Shamsuddin Idris. An haife ni a Bichi, a nan na yi makaranta ta nan Hagaga Special Primary daga aji 1 zuwa aji 6. Na tafi nan JSS Bichi, na yi junior, na yi senior. After nan na dawo Kano, inda yayana Alhaji Najib Muhammad Tukur MT ya ɗauko ni ya dawo da ni Kano nake zaune, ya bani aiki a ofis ɗinsa na travel agency, wanda a yanzu haka ina aiki a matsayin ticket and reservation officer, sannan kuma na tsunduma a cikin harkar shirya fina-finai ta Kannywood. Na fara fitowa 2017. Na fara fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa. A ban taɓa yin aikin ɗan sanda ba, amma dai na yi mu'amala da 'yan sanda. Eh to in mun haɗu da 'yan sanda gaskiya muna wasa da dariya da barkwanci. Su zolaye ni, wasu su ce mun to ai aiki kaza kaza ya kamata ka yi dai. Gaskiya dai in dai mun haɗu mutane na ne suna muna mutunta juna, muna wasa muna dariya. A'a, ina ba taɓa ɗari na police station ba. Kes bai taɓa haɗa ni da kowa ba. Na fi so a haɗa ni fim da Alhaji Buba da kuma Rough Coins. Eh, ina da buri domin yanzu haka ma ina shiga haka ɗaya bayan ɗaya haka dai ina ɗan yin appearance. Duk da dai ba ja nake ba, amma ina rakawa a fina-finan Hausa.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 28. Matsayin karatuna, na yi diploma a Imperial College of Education and Advanced Study da ke nan Kano. A ban da mata, ina dai shirye-shirye. Mata na kai babu. Eh to ina da budurwa.
To, guda nawa ne to su?
Guda ɗaya ce. Za mu yi aure a shekara ta 2023, nan da shekara 2 insha Allah. Eh to shirye-shirye dai sakamakon abubuwa da mutum yake yi su ne dalilin da ya sa aka jinkirta. Akwai tsare-tsare, shi aure ba abu ba ne da za ka zo rana ɗaya ka faɗa masa. Ya kamata a ce ka ɗan shirya mai na ɗaya dai ka yarda da business ɗin da kake yi kowanne cewa da taimakon Allah za ka iya riƙewa, da daman Allah ne ke riƙewa. Waɗannan su ne dalilai kawai. A duniya gaskiya ina son in haifi 'ya'ya aƙalla guda 30. Saboda ni dai ina so ina mutu ayi min addu'a. Dan ina da plan ɗin na haifi 'ya'yana zan gaya masu kullum aka zauna sai in ce to kuyi addu'a Allah ya ji ƙan iyayenku da kakanninku. To mata ina son auri mata biyu, geji na dai kenan, ba mu san kuma yadda Allah zai ba. Wanda ya fi bani dariya a cikin shirin Daɗin Kowa? Gaskiya na fi na Ta'ala. Saboda yadda yake comic ɗin, sannan kuma za ki ga a baya yayi irin fina-finai tare da su Marigayi Ibro, to za ki ga tsohon ɗan drama ne, in ya yo yanko ta maganar sai ka kece ka yi dariya. Gaskiya dai scene ɗin da ya fi bani dariya na fi son sa shine akwai scene da muka yi da ni da Kamai. Na zo 'yarsa ta ɓata, aka kira ni aka ce in je in kirawo shi. Da na je yana cikin wani situation bai ma karya ba, amma ina neman ya bani wani abu. To gaskiya wannan scene ɗin har kwanan gobe in na zauna ina kalla ni kaina ina dariya. Sannan wannan scene ɗin yana ɗaya daga cikin scene ɗin da ya fi burge ni.
Wanda ya fi ɓata min rai? Gaskiya scene ɗin da ya fi ɓata min rai shine wani scene da muka yi da Alhaji Buba, wanda ɗansa ya je ya saci akuyar mutane, wanda na zo na ce masa ya kawo wani abu, kuɗin akuyar dai guda biyu ne instant akuya ɗaya. To wannan scene ɗin yana ɓata min rai gaskiya. Kai, ina mutumin kirki ne Ƙofar Audu, zalama ba aiki na ba ne. A rayuwata gaskiya ba zan taɓa mantawa da yayana wanda ya ɗauko ni daga Bichi ya dawo da ni Kano ya bani aiki, Alhaji Najib Muhammad Tukur, Najib AMT, AMT Travel and Tours. To wannan a rayuwata tarihi na ba zai taɓa mantawa da shi ba, ba za a taɓa cire shi a cikin rayuwata ba. Shi ne mutumin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Gaskiya dai waɗanda suka burge ni suna da yawa. In ɓangaren kamar billions ne, na fi son Adam A. Zango saboda yadda yake playing billions ɗinsa. Sannan ɓangaren comic ne, gaskiya Sharif Aminu Momo, na fi son Momo. Sannan a comic ɗin sannan still ina son na Falalu. Ni waɗannan guda biyun comic ɗinsu shi ke burge ni. A mata kuma Rahama Sadau. Eh to, idan mutane suka gani kowa da abin da zai faɗa. Wani ya ce macucin ɗan sanda, wani ya ce ɗan raka-rakan ɗan sanda, wani ya ce ɗan cuwa-cuwan ɗan sanda, wani dai, amma dai gaskiya kan da dukkan alama role ɗin da nake playing mutane suna so, saƙon yana zuwa. Domin akwai abin da in kai misali kaga mutane kamar ba a appreciating, saboda mutane har so ba ni mutane daban-daban suke gaya mun. An gaya mun ya fi so 100 a ce ai jama'a suna son ɓangaren ka, suna son role ɗinka, suna son abin da kake yi. To gaskiya ni akwai abin da yake burge ni. Duk wanda zan haɗu da shi masoyina ne yana kallon wannan shirye-shiryen da dariya da fara'a da murna. To shi yasa na san gaskiya ana son abin da nake yi. Yarukan da nake ji daga Hausa sai Turanci, shi ma Turanci dai sai dai mu ce ɗan fluently dai haka. Abincin da na fi son ci, to wake da shinkafa dai shine dai ɗan gargajiya namu na Malam Bahaushe, shine abincin da na fi son ci. Ok, yadda nake 28 in samu tsohuwa 'yar 56 za ta yi wub da ni Da kuɗi.
Mai kuɗi.
To ɗaya kuɗin nata za ta bani ko a'a in muka yi wub kawai arzikin zan ci.
Za ka ci arziki, kun yi aure za ka ci arziki.
Kai.
Za ka yadda ka ƙyale wannan budurwa?
A'a, ba za a ƙyale wannan ba, sai dai a haɗa biyu, saboda shi arzikin yanzu ta ko ina neman sa ake, amma hanya halaliya. Amma dai kan wuf anya zai iya yiwuwa dai, amma dai ƙila wa ƙala. Amma fa ba za a aje wannan ba saboda wannan akwai daɗaɗɗen tarihi a kanta.